Dan uwa ya aiko tambayan fassarar wannan hadisi, fassara da take daidai da ma'ananta, ya ce da yawa suna fassara ta ba daidai ba. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda manzo Allah ke ce al-ma'u min al-ma.
Innamal ma'u min al-ma'i. Hadisin nan sahihi ne, kuma ana nufin wato wanka na janaba ba ta wajaba akan mutum sai in ya sadu da iyalin shi ya sauke a ciki, sannan wankan ta tabbata kansa. To wannan hukunci, wannan hadisi an shafe. Da aka yi saɓani, aka tambayi Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha menene abin da yake wajibi game da wannan, wato idan mutum ya sadu da iyalinsa amma bai saukar ba, ya take masa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa wato idan namiji da mace wurin kaciya ya haɗu da kaciya ya to shi kenan, ko ruwa bai sauka ba, wanka ya wajaba akan mutum. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa, shi ne dai abin da ma'anar hadisi dai. Zahirin shi da ruwan wanka baya waje ba akan mutum sai da idan ruwan jikin shi ya fita. To amma a nan abin nufi bisa gaskiya yadda aka shafe hukuncin nan, a'a, idan dai namiji da mace jikinsu ya haɗu har an haɗa wurin kaciya da kaciya, to wanka ya waje ba, koma ba komai ba, abin da ya fita daga jikinsa ba, ya waje ba ya yi wanka.